Assalamu alaikum, welcome to Kibla FM, another episode na shirin Explained. To alhamdulillah, yau ma mun zo da wani za mu tattauna, za mu yi explaining wani abun mamaki da ya faru. Fannin mafarkai, akan yi mafarkai kala-kala na manyan maluma da shehinai da sauransu. To yau ma dai daga Bauchi akwai wani babban al'amari da ya faru, inda wani ya yi mafarkin Dr. Tauhid, wato Sheikh Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wato mafarki na ban mamaki. Muna tare da Broda Fuad wanda za mu tattauna wannan al'amari, kuma zan je na yi masa sallama. Broda Fuad, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Brother Ibrahim.
Broda Fuad, ya iyali, da fatan kuna lafiya?
Alhamdulillah, muna nan lafiya kalau, mun gode ma Allah azza wa jal.
To masha Allah. Broda Fuad, kaji dai yau za mu je mu tattauna abin da ya faru wato a game da mafarki. Mafarki kuma na babban wato malami. Wato an samu wani ɗalibin ilimi wanda ya wani mafarki, mafarki mai ban mamaki, Broda Fuad. Ka san mafarkaiya muna ji, especially mu Afirka, zaka ji an ce wane ya yi mafarki, akwai ma masu fassara wannan mafarki ɗin.
Gaskiya ne.
To an samu wannan babban al'amari inda aka yi mafarkin Dr. wato wani ɗalibin ilimi ya yi mafarkin wani a cikin mummunan yanayi, yanayin da ba ma ka so wato ka ji wani naka yana wannan yanayi ɗin ba, inda ya nuna ya kusa wato komawa ga inda Allah, wato ya yi wafati, sai kuma ya gagara cikawa da kalman da kowa yake fata ya cika, wato kalman shahada. Sai aka tambayi menene ya hana shi cikawa da wannan kalman shahada ɗin, sai al'amari fa aka ga cewa yana daga cikin masu ƙazafi da ƙage da yanko bidiyo na Dr. Idris domin ya dinga wato yaɗawa, ana izgilanci, ana cin mutuncinsa. Wannan al'amari ko kuma wannan aiki da yake yi ɗin shi ya hana wannan bawa ɗin wato cikawa da kalmar shahada a lokacin mutuwansa. Wanda ya wannan mafarki ɗin ya yi rantsuwa kuma har ya shaida wa shi Dr. Idris Abdulaziz wannan al'amari da ya faru. To Broda Fuad, mutane da yawa sun fito, wasu suna gaskantawa, wasu kuma suna karyatawa. Mutane da yawa suna ce wannan ba zai yi ga shi wato Dr. Tauhid ba, wato wai karamansa kamar bai kai a masa wannan mafarki ɗin ba. Ya ka gani kuma me ka fahimta da wannan wato mafarki da kuma masu cece kuce akan wannan mafarki?
Thank you very much, Brother Ibrahim, da wannan wonderful opening remarks da kuma shimfidan da ka yi game da wannan topic mai muhimmanci. Brother Ibrahim, gaskiya wannan mafarki da yanda ka ba mu wannan report yana nufin cewa kaman mutane su yi hatara. Su yi hatara. Wasu mutane abin da yasa suke karyata, na farko, ni a ganina wannan mafarkin gaskiya ne. Abin da yasa na ce Very good, very good.
To menene dalili?
Dalili na farko shine wanda ya yi mafarkin nan, ni ban san shi da wani karya karya ba. Ka gane ko? Ban san shi da wannan cin amana zai fada, ban san shi ba, period. Balle ce na san shi da kaza ko kaza, ban san shi ba. Sai sayan da zan base abin nan ne shine rantsuwan nan da ya yi da kuma binciken mafarkin nan. In na doki wanga baba guda biyu na hada, yana nuna mini kararaka mafarkin gaskiya ne, kuma mafarkin yana da ma'ana, yana make sense. Na biyu, abin da ya gani cikin mafarkin nan a wani abu ne da yake ana yi, ana yi, kana gani. In da ka gane abu gaskiya ne ko karya ne, ka bi abin da kyau. Kaga na gaya maka ya yi rantsuwa, sannan kuma abin da ya ce ya gani nan ba wani abu ne da yake ba yi balantana mu ce ba mu da tabbas ba, wani abu ne da yake ana yi. Wannan shari da kage da kasafin da ya ce ana yi ma Dr. Tauhidi, gaskiya ne, ana yi. Shi yasa ka doki wannan combination nan on top of rantsuwan nan da ya yi nan, ya kamata ka yarda kamar mafarkin gaskiya ne. Shi dai in ya zamana kana da matsala tsakanin kai da Dr. Tauhidi, baka jin daɗi irin wannan mafarkin, baka kaunan mafarkin, baka jin daɗin shi, Bai nuna kaman karya ba ne. Ka gani?
To amma Brother Fuad, ba wai na katse ka ba, mutane da yawa suna cewa dalilin da yasa shine shi wannan mafarkaiya da ake yi, especially wanda ake alakanta shi da shi wato kiyama, ana alakanta shi yawanci da manyan wato waliyai, especially irin da ka ga ana cewa manyan shehunai sanannu a duniya su ne waɗanda za ka ga an fi mafarkayyansu, kuma ana ganin irin waɗannan abin karamomi da wato falaloli a tattare da su. Yaya za a ce shi wato Dr. Idris shi ma wannan abin an jingina masa? Ai zai zamto sun yi kafaɗa da kafaɗu da wayancan manyan shehunai kenan.
Very good. Wannan kuma yana cikin hujjoji abin da yasa na yadda mafarkin gaskiya ne. Kaga Dr. Tauhidi, so nawa ma kake ji wani ya zo ya ce ya yana magana irin wani mafarki game da shi hakan ga? Ba wani abu ne da yake an san shi ko almajiransa suna yawo suna promote ba ne. Ka gane ko? Wannan yana ciki abin da zaka duba. Sa'an nan kuma waɗanda suke gan kaman Dr. Idris matsayinsa bai kai inda za a yi wannan mafarki da su ba, wannan mutanen kuma suna jayayya da Allah ne. Kagan baka ka gane matsayin dan Adam Vow, Ubangiji shi ya sani. Kuma sha'anin mafarki kuma, mutum baka ka je ka yi bacci ka yi ma kanka alkawali kaman kafin ka tashi baccin za ka yi mafarki game da wani ko wance. Ba mai yin haka nan. Kana baccin ka ne, abin da Allah ya ga daman za ka mafarkin shi ka yi. Sa'an nan kuma in ka yi mafarkin kuma ka kasance mai faɗin gaske ne ga faɗi abin da ka gani. Ka gani, akwai wani abu ɗaya inda na ji cikin mafarki ne da na ce ban yada ba. Wani abu ɗaya, akwai wani abu ɗaya da yake in ya fito cikin mafarkinka ina ce karya ne. Abu ɗaya.
Ok, menene wannan abu? Abu ɗaya, Brother Fuad.
Na gode maka, Brother Ibrahim. Abu ɗayan nan shine ka yi mafarki ka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya baka wani sako ka kawo ma al'umma. Na ce karya ne. Ka gane? Ƙarya ne, domin abin da yasa nake saurin ce ƙarya ne, manzon Allah duk abin da zai zo ya ce ka zo ka gaya ma al'umma da ya gano addini ibada, bai yin wannan abin na aikin shi ya karkare, ya gama, an ci shaida, kowa ya gani kamar ya aikata aikin nan. Sa'an nan kuma manyan-manyan sahabbansa sun yi zamani da shi har suka bar duniya, ba wani lokacin da suka yi mafarki manzo Allah ya ba su wani kari cikin addinin musulunci. Shi yasa da kai wannan mafarki kai sai muna ce maka karya ne. Amma mafarkin ga da bawan Allah nan ya yi game da Dr. Idris Abdulaziz, waɗanda ba su ji daɗin mafarkin ba, ina so in jawo hankalinsu shi ne me kaga shi mafarkin ba yana nuna martaba ko darajar Dr. Idris Abdulaziz ba ne. Mafarkin nan yana nuna daraja da martaban tauhidi ne, domin shi abin da yake yadawa kenan. Sannan mafarkin kuma yana kuma gaya maka mai yada tauhidi yi mishi shari da kage kuma asali ne, amma martaba da matsayin yana nuna na tauhidi ne. To wa kuma za a ce maka an yi mafarki, mafarkin da ya kara nuna martaban wato tauhidi, kuma yake jan hankalin mutane kasu yi wato shakkiyanci ko wasanni da shanin tauhidi, shi ka ce ranka ya bata, bi ma'ana kana jayar da tauhidi kenan indirectly. Ka fahimce ni? Take it over.
Na fahimta. To, Brother Fuad, akwai masu nuni da cewa shi mafarki in dai ba mafarkin fiyayyen halitta aka yi ba, za a iya abubuwa da yawa za su iya kasancewa a wannan mafarki ɗin. To, dubi da irin wannan al'amari da yake faruwa, kuma gashi ka san kowane malami, wato ba a san wato tsakanin bawa da shi mahalicci, Allah ne kawai masanin waye ne ya fi imani da kuma wato yanayin girman mutum. Ba za ka iya wannan fassara ka ce ai wane ga girmansa, wane ga sauransu ba a tsakanin bawa da ɗan adam. To, me za ka nuni da wani garanti? Kaga za a iya ba su hujjoji su ma na cewa idan kawai mafarki ne za su ce a to ai kowa ma zai iya yin wannan mafarki, wannan mafarki din ba wai yana nuna wani abu ba ne, tunda menene yanzu haka ma aka samu masu ilimin fassarar mafarki suka fassara zai iya ba da wani translation daban.
Menene za ka ce a game da wannan?
Wani da ke fasarar mafarkai ya yi zo yi wani translation daban, ba mu karɓa, domin wannan mafarkin ga karara yake. Na farko kenan, karara yake.
Wato yanzu da yake karara, duk abin da ka gani a mafarki ya nuna cewa gaskiya ne?
Akwai wani abin da yake da ka mafarkin shi kana gan mugun mafarki ne, guba ne. Wannan ga alhairi ne, domin yana nuna martaban tauhidi. Abin nan da yake karara kan ga ba jira wai sai wani masanan mafarki me zai fari maka.
Eh, akwai ilimi ai, kowane fanni akwai ɓangarensa, akwai ɓangarensa.
A'a.
A samu masu masana ilimin mafarki su fassara su kafin nan sai ya zamto an ahalin zikirin na mafarki.
Mu masoyan tauhidi ba mu buƙatar wani fassara nan, karara abin yake. Ka gane ko?
Na'am.
Mafarkin karara yake, yana nuna martaba na tauhidi. Ka gane ko? Sai sa ba wanda za mu zo mu ce kaza, ka ce wani ya zo gaya muna mafarki kamar wato kai kana wani shakkan martaban wannan tauhidi da masu yada wannan ne. Ka gani? Shi yasa ba mu buƙatar wannan. Wanda ke shakkan tauhidi shi ya je buƙaci wannan. Amma baka shakkan tauhidi, baka ja da irin wannan mafarki, kana murna ma ne. Mafarki ne na farin ciki. Na farko kenan. Sa'an nan kuma kaga shi Dr. Idris Abdulaziz, yanda yake shiri da bai sa wani katatin rawani da riƙa wani dogayen tasba da wannan, yana sa wasu irin wanga mafarki, kuma wasu kuma suna shakkan shi don suna gan kamar he, kafin a yi mafarki iri wannan mafarki game da kai, ya kamata kana sa manya-manyan kayan, ana ganka da dogayen tasba, a ganka da manya-manyan rawani, ba ka ba ka isa ba. Amma ba Ubangiji kuma azza wajal bai auna wannan abin nan ba shi cikin shesa. Ubangijin gwani, gwanin sarki, wanda yake yana yin abin shi ba da arzikinka ba, ba da manyan kayanka ba, ba da wato kyan agogonka ba. Ranar tashi alkiyoma, in zai za a bi da irin wanga tunani wasu, ya kamata kiyoma kowa ije wuta kenan. Ka gane? Domin kiyoma ba wanda za ka zo wurin Allah da wani rawaninka, wani dogon tasbanka. Za amma still za a gane mutanen nan da suka cancanci. Shi yasa in kana gan kaman a shi wannan ai bai sa wani dogon manya-manyan kaya, bai sa wani wato irin wannan tasba manya-manya yana yawo da su, shi yasa bai cancance wannan wangan irin wannan mafarkin ba. Kaga irin wannan abin nan, mutum kana da matsala, kana da matsala. Shi yasa ni dai irin wannan mafarki mu muna celebrate ni, muna godiya ma Allah azza wa jal da ya kara nuna matsayi na tauhidi, ko kun ki ko kun so.
A'a, ni Brother Fuad bana ma daga cikin masu ki.
A'a, to ni magana na yi, in ka sa kanka ciki ka sa, ni magana na yi, in ka sa kanka ciki ka fito buga.
balle a samu Abin da nake so yanzu to ka ce Ko sun ki ko sun so.
A ina sai kan baka na ko kun ki ko kun so. Isa in ka shiga ciki ka shiga.
To Brother Fuad, Abu na gaba shine mutane da yawa yanzu kun arja kun koma game da son karama, kun ce eh, wannan karama na shi Dr. Idris Abdulaziz ne. Kuma a bangarori da yawa na shi wannan tafiya din ba su ma yadda cewa akwai menene wannan karama din ba. Yanzu me za mu ce kenan? Karama in ta zo akan wasu maluma, wasu shehunai, kukan nuna cewa wannan ba karama ba ne, ƙarairayi suka yi. Amma ku yanzu da aka yi mafarki, wato karama ya nuna kuna da karama, kuma kun ce malamin kuna da karama. Wannan ba za a iya cewa double standard ba kenan?
Very good question, Brother Ibrahim. Wannan tambayan kan yana da kyau, kuma na ji daɗin tambayan. Kuna sauraron mon Kibla FM, suna na Fuad Umar, muna kuma tattaunawa da Brother Ibrahim. Brother Ibrahim, tambayan kan yana da kyau. Abin da nake yasa na ce yana da kyau, kaga ka balance maganan nan. Domin duk inda akwai double standard duka ya kamata a auna a tabbatar kamar ba son zuciya ba ke ko son rai ake yi ba. Ka gani? Ya kamata a auna abin nan. Kaga abin da yasa zan ce maka wannan bai kama da irin wannan magaganu batun karama karama ba. Na farko, Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, aka Dr. Tauhidi, shi bai fito ya zo yana magana ma kaman yana promote wani batun mafarki ba. Na farko kenan. Balle a ce yana glorifying kanshi. Ka gane ko?
Wanda ya yi mafarkin, mai shin ya zo ya yi magana ga mafarkin da ya yi, she ku kuma ranku ya bata. Ka gane ko? Kana jin, Brother Ibrahim?
Ina ji, ina ji, ina ji.
She ku kuma ranku ya bata kamar ayi wannan mafarkin. Amma ba shi ya zo ce ya yi mafarkin ba, kuma bai promote wani batun mafarki ba. Amma wanda ya yi mafarkin nan, she mai shi kuma ya duba abin da ake yi cikin kama abin da yake tabbas ana yi, gashi kuma ya mafarkin abin, kuma abin nan da ya mafarkin, wanda ya gan cikin mafarkin mai shi na jin wuya, yana samun jan kunni, yana cikin zafi, a gara ya fito da shi ya faɗi ma duniya domin masu yi ku daina yi. To wani haushin kuke ji kuma ya fito muku da wani abu ne ku gane kaman abin da kuke yin nan hatsari ne, ku bari. Godiya za ku yi ma wanda ya mafarkin nan, addu'a za ku yi mishi.
To, Brother Fuad, masu sauraron duniya sun ji, wato magoya baya sun fito daga ciki suna nuna wannan al'amari da ya faru da shi babban wato malami, wato Dr. Idris Abdulaziz, wato karama ne, suna cewa aina daga cikin karamominsa. To shine muka tuna da cewa akwai maluma da yawa wanda sukan faɗi cewa sun yi mafarkai kaza na karama, ko kuma ɗalibansu sun yi mafarkai kaza a cikin karamominsu, wanda wasu ma daga cikin mafarkan har suka samu wasu addu'o'i da wasu salatuttuka wanda kuka yi rejecting. To kaga shine muka ce kaga idan har ya kasance mabiya sun yi wani mafarki game da malami, sun gani kuma sun jingina wannan mafarki ya zama kaman karama ko kuma ya zama tabarruki ga shi wannan malami ɗin, to sai ya zamto dukan ɓangarorin an karɓi wannan al'amari ɗin a game da cewa eh, yana yiwuwa. Kar ya zamto idan ni na mafarki akan malami na, in ce eh to masha Allah, amma in na mafarki akan malamin wane sai in ce a wannan ai kawai wato sharrace-sharracen mafarkai ne, ba ma lalle ya zamto wato gaskiya ba. To wannan shine ni dalilin da yasa na yi ma wannan tambaya ɗin, kuma nake ganin cewa a yi balancing ɗin wato shi equation ɗin kenan. Malam Idris babban malami ne kuma ya kasance yana da awa, yana yaɗa tauhidi. In an yi wannan mafarki ɗin ba wai wani abun mamaki ba ne. To amma dai ya kasance kowasu tafiya.
Kafin mu ci gaba, akwai wani dan wanka muna karan shi na spam comment section nan, magana da ya shi ta repeat ta repeat. To irin wannan nan muna danna maka block nan ne, a kiyaye.
Eh,
in ka rubuta maka abu ɗaya shikenan, amma kana spam shi haka nan sai muna danna maka. Brother Ibrahim, yanzu waɗanda suka yi fushi game da wannan mafarkin ga su kuma, in dai suna ƙauna wani, su ma sai da idanunsu, su ma su force su yi mafarkin su kawo mu ji su nasu shi ne.
To, yanzu dai abinda kaga yanzu da mu iya cewa da ka buɗe kofan cewa gobe mutane su ce wane ya yi mafarki ya ga wane a Firdaus, wane ya mafarki ya ce ya ga wane a Hawiya.
Na ai ka san wanda shi ya mafarkin nan ya yi rantsuwa tsakanin shi da Allah azza wa jal, kuma mafarki ne ya yi, ba sana'an shi ba ne, balle a ce yana neman kasuwa, a ce shi dai wani ya biya shi kuɗi ya ce je ka zauna ka yi bacci kuma ka yi kamuna wani na, ba shi yake yi ba. Ka gane ko? Aha, inda kamar yana yin mafarkin shi bi cikin kuma ya ce jama'a su zo yana musu, shi na aikin fassarar mafarki, shi a ce kaman mai yaudara ne. Amma tun da ba aikin shi kenan ba, kai da kuma baka ji daɗi wannan mafarkin gaba, je ka kwanta, ran da ka yi kuma na wani malaminka ka kawo mu adilai mu auna mu duba, in dai ƙarya ne wurin mu ce maka naka ƙarya ne, in gaskiya ne.
Abin da yawan dariya shine wato ka zama malamin fasara kenan, tunda za ka iya gane na ƙarya, za ka iya gane na gaskiya.
Ana gaya maka akwai wasu ababen da muke gani kai sai ce mu ce ƙarya ne, ka gane?
To tambayar da nake so na maka dai kafin a karkare shine, yanzu wannan mafarki za a kai yana daga cikin menene, karama ne ko tabarraki ko kuma menene za a iya cewa wannan a taƙaice dai wannan mafarki da aka yi akan shi wannan babban malami?
A taƙaice wannan mafarki na jan kunni ne, na tunasar da mutane kamar su bar wauta da ƙarya da shari da ƙage da kazafi.
Amma wai wani batun karama ne, kaza ne, kaza ne, duka ba zan ba da wannan magana ba. Ni dai abinda na sani na fahimce.
Na Gargaɗi kenan.
Eh, shine yana gaya ma mutane su ya tara su bari. Ni ba wannan mafarkin ga na ce maka mafarki ne da yake na gaske ne, ba karya ba ne. Mu ina da hanyoyin da nake kaman karya cikin mafarki da yawa wanda na ji na ce na ji kamshin gaskiya ciki. Kai kuma in dai kana son ya dame ka, kaka dame kanka. Allah ke sa mafarki a yi shi. Kai masama kanka, ka je ka yi naka, in ka kawo mu a sa maka kayanka. Amma dai
A'a, ni ai ban faye ma yin mafarkaiya a bacci ba, bano da fa.
A'a, kaga yanzu ba ku kawo naku kuma shi mu auna shi nashi ya fito.
Eh, na shi ya fito.
Shi na fito.
To amma broda ba shi wannan wanda ya mafarki, inda za ka haɗu da shi, wato ba wanda ya mafarkin ba, shi wanda mafarkin ya faru a kan shi mai wancan ɗabi'a ɗin, wani shawari za ka ba shi?
Eh, shawari zan ba shi, ka san shi ne, kaga mutane dai in ka zo za ka gaya musu irin mafarki haka da ka yi, ka yayi bold, ya faɗi da wani dalili domin yana gan kaman akwai need ya ja hankalin mutane, ka gane? Amma ya kuma san kamar an samu wasu mutanen da yake wannan abin ba su so, domin abin da yasa ba su so ya sa wasu su bari irin wannan mafarkin. In ya fito haka nan, yana wasu mutane masu tsoron Allah suna ji wani tsoro, su gan kamar wannan abin bai dace ba, sai ka gan sun bari, ka gani? To waɗanda kuma suke so a ci gaba da yi irin wannan mafarkin, ka zo ka ce ka yi, za su bi ka ne, sun bi ka. Inda suna da iko ne, lokacin da kake mafarkin shi sun je sun tai da ka bacci, kaka tashi ma ka ce ka ga wani abu. Ba su da wannan iko. An to an yi mafarkin nan, kuma malamin da ya bayyana cikin mafarkin shine Dr. Tauhidi, ka gani? Kuma wanda kuma ke cikin farin cikin mafarkin Dr. Tauhidi ne, mai bakin ciki shine mai ma malamin ya malamin Shari.
kulla shari.
Shi yasa nan ya zabi ya saura gare ku, shi na abin da zan faɗi muku, in kun bari.
Da zabi ya zaura gare ku gaskiya, masu yin wannan kage da yanke bidiyo da sauran yin shari wa maluma da kai, ba ma maluma ba ma, kowa ma.
In kun bari. Haka ne.
Shari da kage ba abu ne mai kyawu ba.
Da nan cikin WhatsApp group na Cable FM, Brother Ibrahim, akwai wasu da yake ransu ya bata.
Ka gani? Shi
Kasa wurin nan wannan WhatsApp group Abin da ya sa ransu ya bata ne, wai wannan mafarkin ba su yarda da shi ba.
Me yasa ransa ya ɓaci?
Suke kakkawo magaganu na nuna cewa ba wai su wani martaba ya hau, sannan kuma zai yi za a wannan mafarkin da shi. Wai inda ana yi wannan mafarki ne, wasu malaman da kuma shi Dr. Idris ya taba su kuma na mafarkinsu. Na ce a ai wannan ku za ku je ku yi na wannan malaman sai ku kawo wannan da an tuwa yi. Ba ku yanzu kuna son ku gan laifin shi wanda ya mafarkin, kaman ya kamata da ya yi mafarkin sauran malaman na ke nau. Ai wannan aiki mai wuya ne. Shi ya yi ɗaya, kaman ka je ka kwanta, sai ka je ka yi mafarki na wani malami, shi ka kawo sha duba. Amma wasu na sun yi mafarki game da wasu malaman, ba za su faɗi ba domin sun ga malamin yana shan wuta, ka gani, yana shan wuta, ba za su faɗi, amma sun taba yin mafarki da malamin.
Brother wuta da daga malamin a ce masa je yana ƙoƙarin hawa hanya ne.
Wa ba ko Kai, ba kowane malami za ka yi mafarki da shi tsakani da Allah ya nuna maka malami na cikin farin ciki ba.
wuta haka, Brother Fuad.
Wani malami da ka mafarki da shi, ka ce ka gan kaman ka fara tausaya mishi, domin ka gan mala'iku na marin shi agu dama, agu dama, ana ta marin shi, ana ta mishi.
Kuma a duniya fa kullum na kan mimbari, har kuka ma za ka gana yi.
Ka gan shi a duniya kuma wannan ya sa fari-fari, yana komin shi kaman he's okay, amma meanwhile nan akwai kashi anushi.
Eh, roman duniya ake nema.
Kashi ke anushi. Wasu yanzu ga jini da ke hannunsu ya bushe, yanzu kashi ke hannunsu, ba gaskiya. Ka gani?
Ba gaskiya.
Busasshen kashi kuma na kare.
Fari.
Fari, to amma Brother Fuad, ni na ɗan yi wani tunani, ka san shi mafarki wato kama ana nuna ma wani alami ne na abin da zai iya kasancewa. Shi wancan wanda yake mummunan aiki ɗin, kaman Allah ya nuna masa kaman yana so ya gyaru ne in mai gyaruwa. Kaga wannan al'amari da ya gani ana nuna masa hanyar da zai iya kasancewa, to zai iya shiryuwa ma daga ciki, halaka zai dawo ma daga cikin ɗalibai na shi. Ni ina da imanin zai iya dawowa ma daga cikin ɗalibai na shi Dr. Idris. Ya ka fahimci a hakan, is it possible zai iya kasancewa?
Eh mana, eh mana, ai duk wanda yake kana da hankali, ka san abin da kake ciki, shai ka san ka cuce wani kamar Dr. Idris na ya da kariya kage game da shi, ka yada ma mutane, sai yana nan da rai. Ai ba shi wani ya gaya maka ka je ka nemi ya yafe maka abin da ka yi ba, kai da kanka za ka je ka yi wannan. Bayan ka yi wannan, gaskiyan da yake fadiwan dole ne ka karɓi gaskiyan nan. Wannan lokacin kuma karɓan gaskiya a bakinsa ba wai sai ka zama almajirin shi ba. In ya faɗi gaskiya, duk inda kake ka karɓi gaskiyan. Ni hakan ga ka san ni Fuad Umar Kibla FM ba almajirin wani malami ba ne duk duniya. Amma malamin da ya karatu ya faɗi gaskiya, muna karɓan karatun nan mu ce wannan gaskiya ne. Amma ka ce wai almajiri wani da yake ya aje ka yana koyar da kai ko yana maka kaza, ka je ka yi kaza, a we so independent, ba mu yi wannan. Amma malamin da ke yada tauhidi, malamin da ke faɗin gaskiya, in ka ce malami ne na al'umma, wannan mu duka mun shiga ciki, general sense. Ka gane ko? Amma irin wannan yanda ake magana, wato malamin wani, ba ka zo ka muna ka ce wai almajirin wani shi sa ya faɗi kaza. Wasu ka kai musu wannan, amma mu independent ne, gaskiya muke fadiwa, kuma ba mu bakin ciki in abu alkhairi ya shafe wani, kamar yadda Dr. Tauhidi alkhairi da dama ya shafe shi, kuma muna farin ciki, muna farin ciki. In zan kidaya maka alkhairin suna da yawa, ka gani. Amma akwai wasu mutane kuma, ka gan da yake shi da kanshi su yi mishi wani tarko ne. Tarkon da suka yi ma Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, mai lakabi Dr. Tauhidi, wanda duk duniya lakabin shi kenan, shine tarkon gashi nan. Mutum ne da yake kana alkhairi, kana gwargwado ƙarfin da Allah ya baka ka taimaka ka yi. Amma waɗanda kake yi man kuma, she ka ga wasu kuma sun zo suna cewa kamar kai baka alkhairi, kai baka kirki, kai ba mutumin kirki ba ne. Suna magana negative. Shaka mishi tarko in a sense kaman in shi zai nuna kaman abin ga ba gaskiya ba ne, wani kazanga da ke faɗin kazanga, na taba mishi kaza, sha ce kana show off. Kana mi a Hausance?
Gaskiya ne.
Kana mi? Kana
Kaman kana alfahari.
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 Alfahari, kana alfahari. Ka gane ko? Wannan abin da suke mi, shi yasa sun yi shi ne in a way kamar su da su ta yi, shi dai kasa magana, ya kasa fadiwa. Kaga akwai wani games ne da wasu suke bugawa. Daga Ghana, akwai wasu malamai da suka doko wani games Nigeria, wurin Nigeria dai an kosa cikin wannan games ɗin. Amma da aka samo wannan abin nan daga Ghana, ka san duk abin da za a yi daga Ghana.
Wani irin games ne haka?
Games ɗin shine malami zai nuna maka butulanci, amma in ka nuna mishi kamar kana butulanci, ce kaka faɗi wani ya ji, in ka faɗi ka bata ladanka, ka bata ladanka, kaɗi ka bar shi, ka bar maganan. Mai shin fawo kana mishi alkhairi, kana mishi gwargwado abin da ya kamata ka yi ma mutum don wanka wanda ke neman help. Amma in ya fito, za ka zo ka ji shi ke bata ka, shi ke zagin ka, shi ke ci maka mutunci duk inda ba ka nan bayan ka, shi ya bace ka. Mutane kuma da yake ba su kaunan ka, shi ya yi maganan karya game da kai, su fito su zo su zage ka. In ka fito, in ka samu evidence kamar shi ke yi, in ka biyo shi, shi ka ce, "Wani, na samu labari Ga abin da kake faɗi ma mutane game da ni, wannan abin ga ka san ba gaskiya ba ne, ka san bai da kyau. She ce maka, ai ka san wani abu, mutane suna son su buga bakin ka ne su gan ka fito kana magana, ƙyale su, domin ka fito ka zo kai wani magana ka bata ladanka. Mu da kake yi alkhairi mu mun san kana yi, mu mun san kana yi. To kaga wannan Kana yi don Allah ne, mun san kuma kana yi.
Kana abu ne don Allah.
Ƙyale su, su wannan mutanen nan suna son ka zo ka yi magana, kai magana ka bata ladanka. Ta wannan malamai da kuma mutanen da ake musu alkhairi da suke yi wannan magana ta kasan nan, katattun shaitanai ne first class, katattun shaitanai ne first class. Domin wannan lokacin nan, tun da kai ka tabbatar mu masu alkhairin nan ne, kuma abin da ake fadiwan karya ne, she ka ce mu kar mu yi magana, domin ka yi magana an ce kaman muna show off ne kuma mun ba ta ladan mu. Me ya kamata kai ka yi, kai da kake bada wannan shawara? Ya kamata Kai a ya kamata kai ka zo ka yi maganan nan domin mu mu shuru.
ka canza halinka.
Tun da mu muka yi maganan nan, an ce muna so mu nuna mu yi alfahari ne, muna so mu nuna kamar muna yin alhairi, muna so mu nuna ma mutane kamar mun taba ba wani kuɗi, mun taba ba wance kuɗi. Ashe tun da kana cewa kamar ka yarda wannan abin muna yi, kuma ka yarda abin da ake faɗin ƙarya ne, ba gaskiya ba ne, wannan shari da kage nan ka yarda bai dace ba, me ya kamata ka yi? She ka fito ka zo ka yi abin da mutumin kirki zai yi. Amma ba su yi, she su zauna gefe suna bari ana yi a tama da taimakon su, sha ta yi, sha ta yi. Amma ran da kai zaka zo ka ce kaman karya ne kaza, ba haka ba ne, ai inda haka ne a ranar kaza da abin ya faru ada na yi abu kaza, sai su ce kun gan ku, kun gan ya fito yana show off, yana buga ƙirji. To wannan games nan na gan kaman suna yi ma baban nan Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, suna buga mishi wannan. Kuma wannan game ana buga maka kuma yana da wuya ka defend kanka, yana da wuya, Brother Ibrahim, domin waɗanda suke sharrin nan da kake musu alkhairi, su guda gudan kuma suna maka magana wai ka faɗi komai ka bata ladanka, ka zauna su da makiya da wanda ba su kaunanka kuma su ta bata maka suna, suna karya, suna shari. Wani situation ne da yake yana da difficult. Amma inda kaman waɗanda suke ba da shawara kaman don Allah kaka yi magana, kaka faɗi wani, inda su sun fito su yi adalci, suna faɗin gaskiyan da suka sani game da mutum, game da abin da yake ya faru na wani topic ne, da me zai kai ma kana ba shi haƙuri wukar yi magana? A ba she ka faɗi ba, domin ka san kai ka fito, kun fito kun yi adalci. Amma ba ku yi, ba ku yi. Yasa Brother Ibrahim, mun ta faɗi musu gaskiya yau da kullum on Cable FM. Suna na Fuad Umar, kuma na da ƙarfi, na gaya musu.
To, gaskiya ne, Brother Fuad, wannan magana haka yake.
Ako za ka ja ni da na ce suna na Fuad Umar, ina da ƙarfi, za ka ja ni sai mu ci gaba da maganar mu.
A Brother Fuad, ai kai ma na duk duniya ne ai, Brother Fuad, babu wani, wannan haka yake.
Amma da ni yanzu ba.
Muna jiran kai ma gobe mu je wani mafarki da ka zo mana da shi ne. Insha Allah sai mu fassara. Ni ma zan fassara naka.
To ka ni na mafarki irin wannan alkhairin mafarki zan faɗi ne. In ka yarda fine, in ba ka yarda ba kuma I don't care. Amma na faɗi. Wasu ya musu amfani, wasu kuma da ba su ƙauna wanda za ka yi mafarki da shi ransu ya bata. Ka gani, amma gaskiyar magana, ka ta faɗi gaskiya kowane lokaci, ka faɗi gaskiyar nan. Duba, wasu mutane ba su gane ba ne. Wani mutum ɗaya biyu su zo su pressure ka wai ka yi wani abu domin su samu abin da suke so ko su ji abin da suke so su ji. Kana bata lokacin ka ne, kana bata lokacin ka kan wannan element nan. Let them go. Be bold, be strong and be me truthful, Brother Ibrahim.
Haka ne. To, Brother Fuad, kafin mu karkare, ba mu san ko me zaka faɗa mana daga ƙarshe ba a game da wato lamarin da ya yi masu kage sharrin nan, domin suna nan a ko ina da ina. Kage da sharrin nan, Brother Fuad, ko ina suna nan. Akwai kuma wanda suke zuwa suna gindinka, wato kamar yadda ka faɗa, kullum suna tare da kai, suna cin amfaninka, amma kuma ma suna neman wato yadda za su kai ka ƙasa ne. Wani shawari za ka ba su, duk da dai kaga an fara ba su alama tun daga mafarkaiya, in su masu canjuwa ne kaga za su canju kafin su je su tarar da wato a can kenan?
Advice shine kasu hushi da wanda ya mafarkin nan.
Kuma mafarkin nan kuma gaskiya ne. Abin da ya kamata su accept kenan. Mafarkin alkhairi duka gaskiya ne, in dai alkhairi ne. Ka gane?
Hakan.
In dai alkhairi ka gani cikin mafarkin, gaskiya ne. Wanda ba alkhairi ba shi ne da ka yi wani kwankwanto ma kana so wai a maka, amma kaga abin alkhairi ne, to me kake jira? Gaskiya ne wannan mafarkin nan.
Sai ka Accept.
Ka gani? Shi yasa su karɓi wannan mafarkin nan, ya so su je su yi maza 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 su yi rarrafe su je Bauchi wurin Dr. Tauhidi. Kaga abin da na faɗi?
Na.
Su yi rarrafe duk inda suke su je wurin Dr. Tauhidi. In ka je kaya da wani video sharri, ƙarya, kage, kasafi a kan shi, ka je ka ce ka yi, yafe maka. In dai kai kuma gurgu ne, ba ka kai tafiya ka te wurin nan ko wani rarrafe, domin kai kuma wani kuturu ne ko menene, kai dai ka nemi dakta ka gaya mishi ka yi wannan shirme.
Amma Brother Fuad, ko da suka tsaya suka dubi girman Allah suka ce Allah ya yafe musu, sun tuba, ba za su sake ba, dole sun contacting shi Malam Idris.
A dole sai sun contacting shi mana. A Brother Ibrahim, ranar tashi alkiyama, wato vast majority of hukunci da Ubangiji zai zo ya ci, a ba tsakanin shi Allah da mutane ba no, tsakanin mutum da mutum ne. Tsakani da mutum da mutum ne. Shi yasa wasu nan na nan su sun doki kansu kaman suna da ayoyi.
To amma
Shi yasa suka yi maka laifi, kai baka mayar da kaiwa da zai ce wai kai maka laifi, kai shi zai na fulfili kawai an wanke abin na. Karya ne wannan abin, karya ne wanda ka cucin.
To Brother Fuad, a roƙa musu doctor ya yafe musu a duk inda suke a faɗin duniya, na ba sai sun zo ba, duk wanda ya kulla masa sharri ya yafe musu. Ina ga ai hakan an sauƙaƙa musu, kaga kuma shi ma zai ji daɗin wato wayannan mutane ɗin idan suka nemi afuwa a wurin shi.
Ya salam, ai wato Ubangiji ya sa mun gane yadda ake bin a yi yafuwan, akwai tsari da ake bi, ka gane? Ba ka tashi ba kawai ka zo ka ce wai wani yafi maka. Me ka yi? Zo ka faɗi. Sannan kuma in ka faɗi abin da ka yi, shi a duba ka bari ko kana ciki. In dai wani abu ne da ka je ka saka, ka janyo abin ko baka janyo ba, ai ya kamata a duba abin nan. Amma ka zo ka ce wa ya fi maka, a ji a waye gari kuma ga bidiyon nan da ka je ka yanko na sharin kuma yana nan da ka je shi, ina ba ya fi maka wurin nan? Ina ba ya fi maka wurin nan? Shi yasa an ka yafe da irin wannan mutanen nan, ka bata lokacin ka ne kawai. Me ka yi mini? Yaushe ka yi? Daga ina ka yi? Suwa ka fadama? Ka gane ko? Duka deals kana need. Sannan ka duba bayan da ka gane ka yi kuskure, wani mataki ka ɗauka kan kuskuren nan. Ya kamata ya baka answers. Answers nan zai bari ka san kaman wannan ya zo ya yi tuba ne with sincerity, ba tuban karya na munafuci ba. Ba tuban munafuci.
Tuba ne Wato wanda ba zai dawo ga wannan wato zunubi da ya yi ba, Kuma
Ai criteria criteria Ubangiji kenan. Ubangiji ma criterion shi kenan o.
Kai nadama kuma ba za ka dawo ba.
Eh, azza wa jal ma azza wa jal bai son tuba Bai son tuban shi wato da gangan.
Shine tuba da malama fata.
Yana so kafin karɓi tuban ka, yana so Ka zo ka tuba ne baka yin kuma.
Tuba muzuru.
To yanzu shi azza wa jal criterion nan cikin zuciya yake yi ya gane ka ban tuba na kake yin ga baka yi kuma. Shi yasa na kai da shi nan baka buƙata ka zo wuri na ko wurin wani. Na kai da shi nake da cikin zuciyanka zai gane wannan. Amma na ni da kai nan ka bi wannan criterion ga, domin mu ba mu gane zuciyanka. Ba mu gane abin da ke cikin zuciyanka. Yasa namun nan ka bi kan criterion nan duk tun da muka ke neman mu yafe maka abin da muka ce ka explain. In kana neman wannan yafuwan, she ka bi ka gwada muna, mu kuma muka samu kwanciyar hankali kamar ka yi nadama gaskiya, she mu ce kamar ta mun yafe. Amma wani a kira kan he daga yau muna shiri, wani ka zo ka ce wai ka taba min wani laifi amma yafe maka, she ba ka zo ka faɗi wannan laifin ba, ba mu yi. Amma alhamdulillah wasu sun kira kan Cable FM haka nan, su sun faɗi ne karara, sun faɗi karara ga abin da suka yi, suka ce kuma kaman ba su sani ba ne. To haka ake so. Kuma wannan lokaci nan, wannan very moment nan na ce na yafi, Ka gani, don me shi ya gwada abin da ya yi na gan kuma kaman abin da ya ce ya yi, ka gani, karya ne, ya gafamce ya wanga. Amma inda ya ce kaman ya taba zuwa ya je ya yada wannan karyar nan kan wani video ko ya yanko wurin na ya yi tallan magacin ce je ka janyo. In ka ce baka janyowa, she mu ce to ga muna dalilin da baka kai. Dalili akwai dalili, wasu dalilan da yake ka faɗi na san gaskiya ne, ba zan faɗi yanzu gaba. Akwai dalilai da zan za ka faɗi zan ce wangan ga brilliant dalili ne, amma wani ya ga abin yana wurin na sai ce a ya yake wuna ma dai akwai wani reason kuma da yake ya kamata yana wuri. Bari in baka ma ɗaya, bari in baka ɗaya. Wani lokaci kana ya ka faɗi wani magana kan video da ka yada ka yi magana, amma she zamana kana ji, she zamana kaman abin da ka faɗi nan ba daidai ba ne, amma she ka je ka cire. In ka je ka cire shi, yanzu miyagun mutanen suka zo suka daddase wanda su suka cire nan, ba ka kawo cikakke na gane kaman ga ma ke kaza kaza yanda aka yi ba. Ka gane, wani shari daban za fara. Ka gani, amma in dai kana da irin wannan mindset, to abin da za ka yi ne ka yi sabon video, ka gwada kaman rana kaza, lokaci kaza, ka yi karya kaza, ka yada karya, ka je kaza. Sai ka gyara. To wannan bidiyon kan nan shi zai link to wanda ka yi farko da ka bar shi wuri da wani dalili. Domin wani lokaci na nan, believe me, kana cirewa shi yanka ma wani ya za ya yanka yana shigantaka da shi. To akwai wani mataki man za ka doki kan wannan mutanen in ba original video na baka ka yi. Ka gani? Shi ne. Shi yasa akwai dalilan da zaka ka bamu da za mu ga kamar yana make sense. Amma in dai mai shi ya kiya ya ce ba zai je yi sabon video ya ce magana nan da ya faɗi karya ba ne, kuma bai cewa kamar kuskure ne, yana neman yafuwa duniya su ji, amma yana son kai ka yi shi cikin WhatsApp group ko ka yi shi cikin waya tsakanin kai da shi. Yanzu in ka ce ka yafe mishi, she bari abin wurin yana nan, waɗanda za su yi amfani da shi na ba san kamar karya ba no, domin tsakanin kai da shi koyi magana ta kasa.
Ba sani ba.
Ba su sani ba. Sai sa kaka yi wani mai zo ce wai yafe mini, ka ce ka yafe, ka yafe. Ba zamanin ga ake yi wannan abin ba. Zamanin mun ga mugayen mutane ne wanda kai ruwan da ke jikin
yake yana buƙatar a samu clarification sosai.
Sosai, ya kamata ka answer question, ka answer question. Ai ko cikin Darussalam ma, Darussalam ka answer questions ba.
Na'am.
Ka answer questions. Sannan wannan lokacin nan inda aka gan wanga sha ya fi Ubangiji ma kenan, ka answer questions.
sosai
Isa mu muna so waɗanda duk wanda ka yi wannan mafarki, ka gan wannan alhairi game da Dr. Tauhidi, to mafarkin kan nan insha Allah gaskiya ne. Sannan kuma wanda ka ji zafi game da wannan mafarkin, kai kuma ka je ka yi bacci ka yi naka mafarki, shikenan, case closed. Brother Ibrahim, na gama.
Shikenan, ka kawo kuma Brother Fuad zai fassara maka.
Ah, nin ka zo ka ce fassara mafarkin nan dai ka ji jiki, don maybe abin da kake so ka ji ba shi za ka ji ba.
Da fassarar mafarki da ka zo ka mana. To muna godiya, Brother Fuad.
Fassarar gaskiya, fassarar gaskiya.
Da kuma fassarori da kai.
Eh, fassarorin gaskiya.
Gaskiya da ka zo ka mana. Za mu ci gaba da kawo muku al'amura da masu muhimmanci da explains da al'amura da suke tafiya, kuma duk wanda bai da mafarkin ba, kamar yadda Brother Fuad ya faɗa, shi ma ya kwanta yana shi mafarki ya kawo, za a fassara masa a mafarkin wani iri, original ne ko fake.
Kai, in ya je
Wanda da episode na shirin Explained.
Brother Ibrahim, kafin mu je salama, in bai ce je mafarki, wallahi Ya je mafarkin nan bai zo ya faɗi muna, domin zai ga ana ma malami shi bulala ne, domin ya bai zo ya faɗi ana mishi bulala ya zo ya.
muna jin ka. Sunana Ibrahim Audi, ni kawai zan sallama ku.
Na gode, na gode.
Salam.
Mun gode, Brother Ibrahim, thank you so much.
Thank you.